Shiri ne da ke da manufar tsamo talakawa daga baƙin talaucin da suke fama da shi ta hanyar biya musu wasu daga cikin buƙatunsu, musamman abin da ya shafi gine-ginen buƙatun al'umma da ba su jari. Shirin, wanda haɗin gwiwa ne tsakanin Bankin Duniya, Babban Bankin Najeriya wato CBN, da gwamnatocin jihohi suka haɗa kai domin aiwatarwa. Shirin, wanda ake zaƙulo talakawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi domin ƙarfafa masu da jari da kayan aiki don su dogara da ƙafafunsu, wanda tun a shekarar da ta wuce, ma'ana shekara ta 2022, aka yi karo na farko a jihar Zamfara da sauran jihohin Najeriya, wanda ganin irin nasarar da jihar Zamfara ta samu, wanda ita ce ta yi na ɗaya wajen aiwatar da wannan shirin kamar da ya dace, wanda hakan yasa aka zo zagaye na biyu domin gudanar da wannan shirin a jihar Zamfara, wanda kafin bayar da wannan kuɗin ne yasa aka gayyato waɗanda suka amfana da shirin domin horar da su akan yadda ya kamata su yi amfani da kuɗaɗen da za a ba su, tare da jan hankalinsu akan yadda ya kamata su yi amfani da kuɗin ta hanyar dogaro da kansu. Muka tattauna da shugaban da ya jagoranci gudanar da wannan horo, wato Kabiru Muhammad Gusau, wanda shi ne ya jagoranci horar, inda ya ƙarin bayani akan manufar shirin da kuma kiransa ga waɗanda sun kai za su amfana da wannan shiri.
Muhammadu Kabiru Rabiu Gusau, ni ne manaja na Livelihood Grant CSDP.
Kai ne jagoran a wannan horaswa. Me kun ka horas da waɗannan al'umma, ko in ce ƙananan 'yan kasuwa da muka gani?
To, alhamdulillah. Farko dai muna godiya ga Allah da ya nuna wannan lokaci wanda muka zo wajen horar da su waɗannan beneficiary namu na livelihood grants a cikin jihar Zamfara State. Kuma muna godiya ga Bankin Duniya wanda ya bada wannan tallafi, da gwamnatin tarayya, da kuma sabon gwamnatin jihar Zamfara wadda ba ta kawo mana cikas ba ga wannan program namu na DLI 1.3. A wannan horo ya zama wajibi saboda cikin manual ɗin World Bank ya kasance dole ne a horar da shi beneficiary kamin a bashi kuɗi, because bai zuwa ka ba mutum kuɗi wanda bai san abin da ma za ka yi shi ba. To shi yasa wannan horo da wanda ya ƙunshi ƙananan sana'o'i na fara sabuwar sana'a ga wanda bai da, ko kuma buɗa ta idan akwai ta, kila kana son ƙara inganta ta, ko kuma in kana son ka canza sana'a daga inda take ma ka koma ta sabuwa saboda tallafin nan. To shi yasa dole ya kasance an horar da su su san amfanin wannan sana'a, sannan kuma ya kasance harkar ƙungiyoyi shi karan kanshi yana taimakawa, da in suna harka a cikin ƙungiyance, to yana taimaka musu haɓaka da sana'arsu, da abin da suka samu suna ajewa wa junansu. To shine horon ya ƙunshi yin ƙungiya, yin ajiya da kuma inganta kasuwanci. Ƙwarai kuwa.
Akwai wata nasara babba da wannan shiri ya samu a jihar Zamfara. Wace irin nasara ce, kuma menene silar samun nasara?
Alhamdulillah, wato alhamdulillah, wallahi ina cikin murna da ƙarta mai wannan jihar Zamfara State ta yi ƙoƙari lokacin da aka ba su first cycle na wa'annan kuɗi wanda aka ba mu miliyan 900. To amma saboda ƙoƙarin da aka yi, aka zaƙulo wa'annan mutanen kuma suka yi kasuwanci, aka zo aka yi assessment, Allah ya taimake mu, yau mun samu biliyan 5 wanda muka ciwo macin jiha, wanda yake mu muka ne ɗai a cikin jihar Zamfara State. A cikin jiha 36 muka sunan ɗaya, wanda an kira wakilan gwamnatin jiha sun je Abuja, an ba su certificate na girmamawa cewa sun zo ɗaya cikin NGKS. Sannan kuma aka ɗauki kuɗi, zunzurutu kuɗi, aka ba mu miliyan 5 kan 900,000 da aka ba mu farko muka yi aikin dan P4R ne, program for result. Idan ka ce
miliyan 900 ko kuma?
Miliyan 900 aka fara ba mu advance payment daga World Bank. To amma da aka zo wajen dubawa, saboda muka yi aikin yanzu, sai muka ciwo biliyan 5 wanda suna cikin jiha yanzu. To shine kuma aka ba mu yi a second cycle. To yanzu kuma alhamdulillah mun ɗauko su har mun zo yanzu wannan trend da ake cikin jiha, dukkan cikin local government da a cikin Zamfara State suna yi lokaci guda. Ana can ana yi a Mafara, ana can ana yi a Ƙaura, ana can ana yi a Zurmi, a horar da su kan sana'a. Kuma mun ɗauko ƙwararri waɗanda ke koya musu sana'a ta kowane hauji. Mata an koya musu irin sana'a da suke yi, maza an koya musu irin sana'a da suke yi. Saboda me? Saboda su dogara da kansu. Alhamdulillah, muna godiya.
Waɗannan naira biliyan 5 da an ka ba jihar Zamfara yanzu, mi za a yi da su? Shin ayyuka za a yi na gidaje ko kuma raba matasa, ko mi za a yi da su?
Eh, wa'annan biliyan 5 wato ɓangare kala uku ne.
Da ke an ba su miliyan 900, su kuma za su yi amfani da su so iri su ba manoma, sannan kuma suna yin irin hanyoyi haka waɗanda ba na kwalta ba, suna aikin. Sannan akwai miliyan 500 waɗanda aka ba commerce, su kuma suna ba ƙananan 'yan kasuwa. Sannan mu kuma a nan CSDA an ba mu biliyan 1 da miliyan 100, waɗanda na farko akwai gine-ginen makarantu, akwai gine-ginen asibiti, akwai kwalbati in ka bi hanyar Buba ana yi. To kowane local government mun zakulo aiki biyu ana yi. In makaranta kuke so, in ruwan sha, in gyaran asibiti, ana yin su yanzu babu tsayawa. Sannan akwai ɓangaren kuma da ake ba ma masu marasa galihu, wanda ana ba su 5,000 5,000, ana kiran shi DLI 1.1. Su kuma ana ba su ne don su sai magani, su ci abinci. Sannan akwai ɓangaren LIPW, wanda abokin na kwada shine manaja. Su kuma ana ba yara matasa domin su yi aiki, cash for work. Su ba a ba su kuɗin da sai su yi aiki, shara, gyaran titi, share masallaci, share makabarta, shuka icce. Su kuma da wata a biya su 15,000. Sai na ɓangare DLI 1.3, wanda ake zakulo matasa maza da mata, su kuma a ba su kuɗi su sana'a. Sai masu ruhin sana'a, a ba su ana kuɗi kuma kyauta ne.
Akwai maganar yin kila a gine-gine da ka ce kuna yi. Shin community idan yana so kuma wani gini, shi zai rubuta ya kai maku, ko kuma ku za ku ga abun da ya dace ku yi ma community?
Ok, alhamdulillah, wato ƙungiya su community din suna da buƙata, kila in akwai abun da ke ci musu tuwo a ƙwarya, ko kila makaranta suna da ita amma babu azuzuwa, sai su je su zanna su yi meeting. Idan suka yi meeting, su wa'annan community din za su taso su ɗauki shugabannin su, sai su zo CSDA, sai su kawo takarda rubuce cewa su suna cikin community din, misali Kwaran Ganuwa, sannan suna buƙata asibitin su ta kwari, ko kuma asibitin su babu isasshen ɗakin shan magani, suna buƙatar da Allah a haɗa musu ita. Shi a ra'ayinku, shi a ra'ayinku, sai mu je sai mu yi PRA. PRA shine mu zanna tare da su a tabbatar da cewa ra'ayinsu ne, da yara da matasa da mutane masu galihu, marasa galihu, za su zo a zanna a yi ƙuri'a cewa sun zaɓi wa'annan shugabannin su za su jagoranci aikin. Ana wannan kawai da mun dawo sai mu ɗauki kuɗi sai mu ba su.
A yawanci akwai irin waɗannan shirye-shirye, waɗanda aka masu suna ba da tallafi kafin a masu. Ku a tsarin ku akwai wannan tsarin?
Gaskiya a jihar Zamfara State muna godiya gwamnatin jihar Zamfara State, wannan kashin da suke bayarwa, kashi 2, 2%, gwamnati ta ɗauke musu, ita ke biya. Mu kuma sai mu ba su kashi 98 kuɗin su check, su je su yi aikin su, za su hitar. Ya kama mu je mu sa ido mu tabbatar cewa in an kai DBC a kira mu mu gani, in an kai linta a kira mu mu gani, kuɗin suna wurin su, su zo su yi aiki mai inganci.
Daga ƙarshe, menene fatarka a wannan karo na biyu da za a yi wannan shiri a jihar Zamfara?
Eh to, fata shine muna roƙon Allah da wa'annan bayan Allah da muka kira cewa don Allah su sani cewa annan kuɗin da ake bayarwa wasu ke ba da su. Duk an kira Bankin Duniya, Bankin Duniya, amma in zaka san inda kuɗin ke fitowa, wasu ne ke haɗawa wa'anda su sun cikin talauci, su haɗa a inganta masu, saboda su yi amfani da wa'annan kuɗi su yi sana'an nan, su dogara da ƙafafunsu, ya kasance kuɗin sun haihu har an zo suna bin gaba, su ma suna biyan tax a cikin jihar Zamfara State, wanda za a ƙaru da su. Shine fatana, kada su je su cinye kuɗin nan ba su yi amfani da su yadda ya kamata ba. Shine roƙona.
To muna godiya. Haka zalika mun tattauna tare da wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan horon tare da abin da suka amfana da shi a wajen horon, tare da tabbacin cewa za su yi dukkanin abin da ya dace domin ganin cewa sun aiwatar da waɗannan kuɗaɗe kamar yadda aka ba su su domin su.
Sunana Nuhu Abubakar Gusau.
Ga ka kana cikin waɗanda kun ka halarci wannan horaswa, me an ka horar da ku?
Eh, an horar da mu masu ƙaramar sana'a waɗanda jarin su yayi ƙasa, su ne ake so a taimaka ma da waɗannan kuɗin. Kuma mu 'yan kasuwa ne alhaƙiƙanin gaskiya, to ille dai an samu matsalar jari ta yi ƙasa. Muna kiwon kaza tun tana day on har ta girma ta kai wajen sayarwa. Ina sa kaza sama da 500, amma yau da gobe ta yi halinta, abubuwan sun ɗan yi ƙasa.
A ganin cewa a lokacin wannan horaswa an ja hankalinku na cewa kada ku kashe kuɗin zama guda ko kuma ku je ku yi aure, wani tabbaci za ka ba cewa ba za ku kashe kuɗin ba?
To ai wayannan kuɗin ba na kashi ba ne. Yau kana cikin wuta ne an ka ce ga inuwa, kuma inuwan nan ka saba shanta. To meye za ka mai da hankalinka kan shi? Dole ka yi tattalin abubuwan nan domin ka cimma bagiren da kake da. Irin jarabawa da ka samu ta da, to kai kana ƙoƙarin ka kauce mata.
To ka samu wayannan shugabannin sun baka tallafi na taimako na kasuwanci, to babu abin da ya mafi a'ala gare ka illa ka tsunduma dukiyan nan ga kasuwanci domin ka ci gaba.
Assalamu alaikum, sunana Sanusi Muhammad, mai rini da kiwo ce ɗaya uku.
To ga ka kana cikin waɗanda kun ka halarci wannan zama, mi an ka horar da ku?
Gaskiya alhamdulillah, na ji daɗin wannan zama sosai don an horar da mu yadda za mu ƙara bunƙasa kasuwancinmu gwargwado, alhamdulillah.
Akwai wani tallafi da za a ba ku bayan ƙara wannan horaswa. Ya ka shirya domin ganin cewa ka yi amfani da tallafin domin ƙara bunƙasa kasuwancinka?
Gaskiya alhamdulillah, shirye nake tsaf. Dama akwai skills na business da kuma kasuwanci, illa dai capital ne ya ɗan yi ƙasa. To alhamdulillah, yanzu dama ta zo, in Allah ya so za mu yi ƙoƙari mu yi improving ɗin kasuwancinmu har mu taimaka ma wasu.
A kusan jihar Zamfara ita ce kasance wannan shine karo na biyu za a ba da wannan kuɗaɗe. An yi na farko wanda su waɗanda ka ba da wannan kuɗi sun ka tabbatar da cewa jihar Zamfara ta zo ta ɗai, kuma wannan ya bi rasa nasaba da jajircewa ta waɗanda ke aikin a Zamfara da ku waɗanda an ka ba. Wani tabbaci za ka ba cewa ko a yanzu idan an ka ba ɗin ba za ku kashe ba, za ku sa a cikin kasuwancin kamar yadda an kai a baya?
In Allah ya so ya yarda, ko yanzu mu za mu muna nan riƙe da wannan kambun don dama Zamfara an santa da kasuwanci da noma da kiwo. To in Allah ya so ya yarda, saboda jajircewa waɗanga shugabannin da sun kai ƙoƙari sun ka jawo mu don su tallafa mana na farkon da mun kai, ko yanzu in Allah ya so za mu ƙara yin na farkon in Allah ya so ya yarda.
Sunana Hadiza Usman Filin Tunni.
Wani kasuwanci kika?
Muna sai da mai da kuli ne.
To ga kina cikin waɗanda mun ka isko a cikin wannan ɗakin taro. Me an ka horar da ku?
An horar da mu ne domin idan abin da aka tallafa mana da shi mu inganta shi, mu ƙarfafa shi domin ya zamo wani abu nan gaba.
Wani tabbaci za ku ba mu cewa tabbas za ku yi ƙoƙarin ganin cewa a kun inganta abin da an ka ba ku, ba kun sai turame ba da lisi lisi kun ɗaura?
Insha Allahu, abin da an ka ba mu za mu inganta shi ta hanyar kasuwancin da muke yi.
Sunana Amina Yusuf.
Mi a sana'arki?
Sana'ata ana sai da man gyaɗa da manja da maguna haka.
To ga ki kuna cikin waɗanda kun ka saurari wannan horo, mi an ka horar da kuwa?
An horar da mu training ɗin wanda za mu harka kasuwancin mu mu inganta shi sosai, to ko da ma muna yi, to mu ƙara fiye da haka.
To ga za a ba ku wani tallafi, wani tabbaci za ki bayar cewa an ba ku tallafin ba za ku sayi lesuka ku ɗaura ba, za ku yi kasuwancin da an ka bayar domin ku yi?
A'a, insha Allahu za mu yi kasuwancin mu don domin ni ana bani su ina ganin ma kasuwa na yi. Dan ni yanzu ban yadda ma a ce ko da adashi na ansa ba, a ce wai na almubazzarar da su da harkar kayan abin gaba kwalliya ba. Sai na samu abin da na amfana da shi fiye da kima domin in san inda kuɗi na suke.
Haka zalika, daga ƙarshe mun tattauna da jagoran wannan shiri a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, inda ya kira ga waɗanda za su amfana da wannan shiri da su tabbatar da cewa sun yi amfani da kuɗaɗen da sun ka samu domin ci gaban al'umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sani Aliyu Damba, kuma ni ne Community Development Officer, wato CDO na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, ƙarƙashin wannan ma'aikata ta CSDA ta NG Case Result Area 1, Zamfara State.
Gaya kun tara waɗannan matasa ko in ce masu ƙananan sana'o'i, kun horar da su, kuma Zamfara ta samu wata nasara babba a aikin da kun kai baya, ya kaji?
Alhamdulillah, na ji daɗi kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske, domin abin alfahari ne da jin daɗi a ce jihar ka ta samu nasara ga aikin da an kai, wanda yake abin nan sanadiyar nasarar da an ka samu domin ƙara samun ci gaba sosai, wanda sauran jihohi suna nan suna kokowa za su ci mana. To da wannan nika fatan mutanen da muka tara an ka ba wannan training, mun za a ba wannan tallafi, da su tsaya tsayin daka su taimaka mana su yi kasuwancin da zan suna yi, domin mu kula kuma ƙara samun ci gaba bisa ga wanda mun kai can baya. Har yanzu muna alfahari don jihar mu ta ƙara koma na ɗai da take, insha Allah da Ubangiji.
A ku ne kun ka jajirce domin ganin cewa an samu wannan nasara. Wani tabbaci za ka ba 'yan jihar Zamfara cewa ko yanzu za ku ƙara jajircewa nan karo na biyu domin ku zamanto zakara, ta yadda kaso na uku za ku samu abin da wanda an ka ba kaso na biyu?
Insha Allah, da yarda Allah, ina ma wannan jiha tamu Albishir da cewa da yardar Ubangiji Allah da mun kai tsaye tsayin daka, mun ka ba da goyon baya ga wancan, mun ka samu mutane wanda ya kamata a ce a sama waɗanda yake su a target beneficiaries ɗinmu, kuma an ka hudda da su, an ka taimaka masu. Haka ma yanzu haka an sake zakulo irin wannan target beneficiary a kashi na biyu wanda muka zo muka ba su training yau, kuma da yarda Allah nasarar da muka samu za mu ƙara samun irin ta, domin masu kasuwanci ne muka samu kuma suna kasuwancin, kuma an za a ba su tallafin nan domin kasuwancin nasu, kuma da yarda Allah insha Allah za mu samu nasara kamar da muka samu can bayan Allah yadda.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.